Wannan shine majalisi rarrabe da kuma bayani daki-daki kan haƙuri, as-sabru ma Allah, as-sabru fillah, as-sabru billah wa hakaza. To za mu ɗora a kanan, Allah ya datar da mu ya kuma karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya, ya yafa kurakuranmu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأما قوله والصبر في الله بلاء، فالبلاء فوق العناء، والصبر فيه فوق الصبر له وأخص منه كما تقدم، فإن الصبر فيه بمنزلة الجهاد فيه، وهو أشق من الجهاد له.
Na'am.
فكل مجاهد في الله وصابر في الله مجاهد له وصابر له من غير عكس. فإن الرجل قد يجاهد ويصبر لله مرة فيقع عليه اسم من فعل ذلك لله، ولا يقع عليه اسم من فعل ذلك في الله، وإنما يقع على من انغمس في العدو والجهاد والصبر ودخل الجنة.
Naka ya ƙara aduwi ko?
نعم.
Wa amma qawluhu was-sabru fillahi bala'un, mala ya ce amma inda mai magana mai faɗi ya faɗi cewa haƙuri fillah, haƙuri wajen tsayuwa kan al'amar Ubangiji wani nau'i na bala'i ne, sai ce fal bala'u fawqa al'ana, ai shi bala'i sama yake da ana. Ana gwale-gwalen da zaka sha na ɗan ƙaramin lokaci kila ya wuce, shi ko bala'i da haka yake cewa fal bala'u fawqa al'ana was-sabru fihi fawqa as-sabru lahu. Haƙuri fihi haka ɗin ya fi ka ce aljihadu lahu, wancan lahu wannan kuma fihi. Araftum? Fa kullu mujahidin fillahi wa sabirun fillahi mujahidun lahu wa sabirun lahu min ghairi aks. Duk wanda ka ce mujahidi ne fillahi, Haka sabirun ne fillahi lahu, lillahi kenan, kuma sabirun ne lahu. Saboda fillah gamewar da haɗewar da wato mamayewar tafi ka ce lillahi kawai. An gane ko? Amma banda aka sin haka, baka ce asabaru lillahi kamar sabaru ne fillah. Shi yasa can cikin suratu al'ankabut da muka faɗa, Allah ya abbara ya ba da bayani da ainihin fi, ya ce wallazina jahadu, bai ce lana ba, bai ce kuma bina ba. Shigar ma'ana tafi ka ce lahu. Ka fahimta ko? Na'am. Min ghairi aks, banda akasin haka. Fa innar rajula, ka karanta wurin, kad yujahidu wa yasbiru lillahi marratan liyaqa alayhi man fa'ala dhalika lillah wala yaqa alayhi ismu man fa'ala dhalika fillah. Zaka iska mutum yayi jihadi, yayi haƙuri lillah dan Allah na ɗan ƙaramin lokaci yayi, saboda sunan wanda ya haka ɗin ya tabbata gare shi. Amma wala yaqa'u alaihi ismu man fa'ala dhalika fillah, ba zai yi kace da shi fillahi ba ne. Bambancin da yake ƙoƙarin nuna mana kenan. Wa inna ma yaqa'u ala man ghamasa fil jihadi was sabri wa dakhala al janna. Idan ka ce yayi haƙuri fillah, to kalmar fi tana nufin har abada karin caɓu cikin jihadi, shine in gamasa, ka yi ta yi, ka yi haƙuri har haka ɗin ya kai ga aljanna. Shi ko wanda ka ce sabara lillah, zai yi na ɗan ƙaramin lokaci sannan ya so abin ya wuce. Amma fillah wato abu ne mai ɗorewa. Shi yasa dai muna maimaita ayar, ya ce wallazina jahadu fina, saboda wannan fiɗin na fa'idantar da ɗorewa ne tun daga farkon farawa a je tsakiya har illa masha Allah, har zuwa makasudinka na ƙarshe shine samun aljanna da kuma yardan Allah. Aina. Wa amma qawluhu, haka ne?
نعم. وأما قوله والصبر مع الله وفاء، فلأن الصبر معه هو الثبات معه على أحكامه.
Amma kuma da ya ce wasabru ma Allahi wafa, haƙuri tare da Allah dokokinsa, to shi wannan a matsayin wafa'i ne, cika alkawarin da ka ɗauka Allah ya ɗora a kanka na zaka bi dokokin shi. Gaɓoɓin jiki kada su masu sauka gabarin ɗa'a, ƙafa ta kama hanya zuwa gidan sabo, Idanu ya tafi, hannu ya tafi, wa hakaza. Wannan kuma sai da taimakon Allah da neman ɗauki daga gare shi. Na'am, amin.
فيعطى المعية حقها من التوفيق.
Sai ka iske nuna taufiya.
التوفيق. نعم.
Sai ka iske wannan ma'iya da ya ce ma Allah an ba ta haƙƙinta tare da cika su.
كما قال تعالى عن خليله.
Allah ta'ala ya faɗa game da badaɗin shi Annabi Ibrahim, inda Allah ke cewa
إبراهيم الذي وفى.
Ga Ibrahim nan allazi wanda waffa, ya cika duk abin da ya yi ma alkawari na biyayya. Za ka samu wannan a cikin sura mai lamba 54 aya 37. Na'am.
أي وفى ما أمر به بصبره مع الله على أوامره.
Ma'ana Annabi Ibrahim ya yi haƙuri tare da bin dokokin Ubangiji bisa umarnin da ya masa. Daga cikin umarnin da ya masa, ai ya ba shi umarni akan ya yanka ɗan shi, ko da dai a cikin bacci ne. Da ya haƙuri sai Allah ya mai sakamako mai girma. Allah ya faɗa a Sura 37: inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah Min as-sabirin.
من الصابرين.
Falamma aslama wa tallahu lijin rajina, sai Allah ya ce qad saddaqta ar-ru'ya. Allah sai mai sakamako babba, wa fadainahu bidhin. To kaga nan haƙurin da ya shi ma kanshi ɗaɗin Annabi Ismail, Allah ya yabe shi kan haƙuri, haƙuri ma Allah. A cikin sura mai lamba 19 Allah ta'ala ya ce mai واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. صادق الوعد mai gaskiyan alkawari ne, domin yayi ma uban shi alkawari satajiduni insha Allah, zan yi haƙuri baba, kuma yi haƙuri din. To wannan shine.
فأي جفاء أعظم من الصبر عنه؟
To gaya min wani jafa'i, wace wauta ne, wace katobara ce tafi kasancewa babba wajen mu shine mafi kyawu da ya kamata mutum ya kiyaye shi.
وصبر المحبين أحسنه أن يكون.
Ya da kanwa a lokaci guda, saboda ashirin su ba haramta ba. Ɗaya ana kiranta Liya, ɗaya ana kiranta Rahil. Ita Rahil ita ta haifi Annabi Yusuf da Bunyamin, amma ita Liya ita ta haifi wannan 'yan uwansa da suka yi masa abin da suka yi. An gane ko? Shekara 8 a matsayin sadaki a Filistin ya ce abin nan a ina na ce a Harran, mahaifar Ibn Taimiyya kenan a wannan lokacin. To annabin Allah Yaqub wanda ake masa da kuma buri da ƙawa na ga ɗan shi Yaqub Yusuf, sai ce ya asafa ala Yusuf, ya baƙin ciki na. Ya nuna maka misali annabin Allah Yaqub alaihi salatu wassalam ya ce ya asafa ala Yusufa wajurhum hajaran jamila. Aha, sannan kuma fa sabrun jamil. Wannan ne ɗayan kuma. Jamil guda uku ne malamai ke ambata. Daga ciki dai shine fa sabrun jamil, kuma wajum hajaran jamila. To asabrul jamil, haƙuri mai kyau, shine haƙurin da za ka yi ba za ka yi kuka ba, ma'ana ba za ka yi complain ba, za ka yi shakawa ka ce ga abin da ba. Shine fasabrun jamil. Wajirum hajaran jamila kuma ka ƙaurace wa ainihin mutane masu wauta ƙauracewa mai kyau ba tare da ka soki wani ba. An gane ko? To nan sai shi annabin Allah ce fa sabrun jamil, ai fa inna sabral jamila huwa alladhi la shakwa fihi wa la tunafihi shakwa ila Allah subhanahu wataala. To mutum ya ce zan yi haƙuri mai kyau wanda ba a yin shakwa, sai kuma ka ce ya Allah na kai kuka zuwa gare ka. Tunda Yaqubu ya ce innama ashku bathi wa sanallah, kuma sabarin jamil shine babu shakawa ciki, babu complain. To amma
قوتي وقلة حيلتي الحديث.
Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da me?
الصبر الجميل.
Da yayi haƙuri. Hadisi amma bai inganta ba, dan dama sun kai kawo akan ingancinsa. Kuma yayi wannan addu'an ne lokacin da ya dawo daga Ta'if sallallahu alaihi wasallam, sai bar birnin Makka ya nufi gabas da Makka, Ya tafi garin da ake kira Ta'if. Ta'if da wannan addu'an da yi, wanda ga ma magana akan ingancin addu'a din. Da ya tafi sai je gun ƙabilu guda uku, Habib da Banu Thaqif. Ya kira su zuwa ga musulunci, suka yi ta'addanci, suke amincewa, sai suka tura mai addu'a. To sai dai malamai sun ce addu'ar akwai rashin inganci, akwai kawo. To ba wannan zaka ce ba shi da inganci ba, hatta ma masu cewa sai shi nainawa garin annabin Allah Yunus, ya ce ina ka san shi? Ya ce huwa nabi wa ana nabi. Sai su waɗannan mutanen Makka, wato ainihin 'ya'yan Utuba guda biyu, sai suka ce kai me kai kake mashi haka? Sai ce ina son tabbatar muku a duniya ba mutum mai darajar wancan mutumin. Suka ce rabu da shi, addinin ka yafi nasu. Abinda nake cewa wanda ga matsayinta kuma a wurin ne shi Addas ya zo ya yi magana kamar zai musulunta, amma sarahatan ba ka tabbatar da ingancin musulunci ta bisa abin da, amma ba dalili ba ne karar, saboda tare suke da wannan addu'ar da musuluntar haka suke. Saboda in wannan bai inganta ba, ita ma wancan magana ba ta inganta ba. To menene a shahid din? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare ne kuma ma'abocin sabrul jamil, amma duk da haka ya ce mai Allahumma ilayka ashku da'fa quwwati, kamar yadda Annabi Yaqub ya ce mai innama ashku bathi. Kenan shakawar annabawan nan ta kore a ce sun yi sabrun jamil? La, kalla kalla wa alf kalla. Na'am.
Wa amma qawlu ba'dihim.
Hana alwaqt? Eh? Tayyib, to lokacin riga yayi, da idan Allah za mu tashi akan gaba wa amma qawlu ba'dihim. Ina fata an gane ko? Allah ka samu dace, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya gyara zukatanmu da halayenmu da ɗabi'unmu, mu kasance bayan Allah salihai, taqiyai, khashi'ai, abidai, mukhbitai, munibai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Iyyakum. Sai mu zo ko?